Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillah. Yau muna 12 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah 1447, daidai da 1 ga watan March, miladiya Annabi Isa 2026. Kamar da muka saba, yau ma za mu ci gaba daga inda muka tsaya a wannan karatu da muke a cikin littafin Allah. Allah ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, mu fahimta daidai. Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji daga zancen Allah da na manzon Allah. Bismillah. Wallazina kazzabu bi ayatina ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات.
Na'am.
من يشاء الله يضلله
Na'am.
ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. قل أرأيتكم إن أتيكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
Na'am.
بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات. من يشاء الله يضلل ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. قل أرأيتكم إن أتيكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wallazina kazzabu bi ayatina, wa'annan da suka ƙaryata da ayoyinmu da muka saukar ga manzon Allah, wato Alƙur'ani kenan. Su waye? Su ne wa'inda suka kafirai, kafiran Maka da suka yi zamani da manzon Allah da kuma kafiran kowace ƙasa a duniya. Summun, kurame ne, ba sa jin gaskiya, ba ji ne ba sa yi ba, amma idan sun ji gaskiyar ba sa karɓa. Don haka sai Allah ya ambace su da suna kurame. Wa bukum, sannan bebaye ne, ba sa furta gaskiya. Duk abin da za su zai fito ta bakinsu to ba gaskiya ba ne, ƙarya ce da ƙage da sharri da kuma abubuwan da za su nesanta su daga imani da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce fi zulumat, suna cikin duhu na kafirci, domin musulunci shine haske, kafirci kuma duhu ne, to su suna cikin duhu na kafirci. Allah ce man yasha Allahu yudlil, wanda Allah ya so ya batar da shi to sai ya batar da shi, wa man yasha, wanda kuma ya so ya shiryar da shi, yaj'alhu ala siratin mustaqim, zai sanya shi akan tafarki madaidaici mai kakke, shine addinin musulunci. Allah ka shirya da mu. Allah ya ci gaba da cewa kul, ka gaya musu ya manzan Allah,
Sallam.
A wato ina ta kuma azabun lahi, qul ra'aytum ina ta kuma azabun lahi aw tatkum as-sa'atu. Shin ya Muhammadu, ka gaya wa mutanen Makka, ku bani labari, in atakum azabun lahi, idan azabar Allah ta zo muku fi duniya, a duniya, aw atakum as-sa'atu, ko kuma sa'a alkiyama ta zo muku ba zato ba tsammani, to idan wannan lokacin yayi, a ghairar lahi tad'un, shin wani Allah za ku kira?
Amsa shine a'a, ba wajen Allah za su kira ba, domin su sun san wa'inin Allah ba abin da zai musu. In kuntum sadiqin, in kun kasance ku masu gaskiya ne akan wa'annan gumakan suna da amfani ko za su cece ku, ai da kamata ya a ce idan azaba ta zo muku sai ku kira su, to amma ba za ku kira su ba. Bal Allah sai ba da amsa ce iyahu tad'un, ai shi Allah za su kira, ba za su kira kowa ba. Idan sun ga tsanani ko wani bala'i ya taso musu, to Allah suke kira. In sun kira Allah a cikin tsanani ko cikin wani bala'i, fa yakshifu ma tad'una ilaihi in sha, sai Allah ya yi musu abin da wato suka kira shi in ya so. Watan sauna ma tushrikun, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ce kuna mantawa, kuna barin abubuwan da kuke yin shirka da su daga gumaka. Wanda da yawa Allah ya ga mana cikin Alƙur'ani, wala in sa'alatahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. In ka tambaye su waye halicci sammai da ƙasai, za su ce Allah ne. Amma me yasa kuma suke bauta wani Allah? Kaga wannan bata ne kawai da Allah Tabaraka wa ta'ala ce man yasha Allahu yudhillu wa man yasha yaj'alu ala siratal mustaqim. Idan Allah ya so batar da mutum, ba yanda zai yi sai ya bata. Idan kuma Allah ya so shirye da mutum, sai Allah ya sa shi akan tafarki madaidaici. Allah ka shirya da mu tafarki madaidaici. Na'am.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
Na'am.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Na'am. Na'am.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون ولولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa laqad arsalna ila umamin min qablika ya rasulullah. Haƙiƙa mun aiko zuwa ga al'ummatai da suka zo kafin kai ya rasulullahi, kuma suka ƙaryata manzannin da muka aiko. Da suka ƙaryata su, fa akhaznahum bil ba'sa'i, sai muka kama su, muka sa musu tsananin talauci, wadarra'i, da cututtuka na rashin lafiya, ciwo a rasa maganinsa. Allah ce mun yi haka ne la'allahum yatadarra'un, domin ko cewa su haƙiƙa za su zama sun yi tawa, wato sun yi ƙanƙan da kai, sun yi imani, sun gane cewa wannan bala'in da ya same su sanadin ƙaryata manzanni na ne. Allah ce falaula izza'ahum ba'asna tadarra'u, me ya hana lokacin da tsananinmu ya zo na azaba su ƙasƙantar da kai? Sai ce walakin ƙasar qulubuhum, abin da ya hana su su ƙasƙantar da kai su koma ga Allah, su gane wannan abin Allah yana musu azaba ne don su koma gare shi. Allah ce ƙasar qulubuhum, zukatansu ne sun riga sun bushe. Idan zuciya ta bushe kuwa, to ba ta karɓar gaskiya, ba ta imani. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, sannan shaiɗan ya ƙawata musu ayyukan da suke yi na sabo. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, Allah ya ƙari ya ƙawa maza, shaiɗan ya ƙawata musu abin da suka kasance suna aikatawa na sabo. Da yawa idan mutum yana aikata sabo, idan Allah yana son shi da rahama, sai Allah ya jarabce shi da wani tsanani da wasu abubuwan da zai gane cewa wannan abin da yake ba mai kyau ba ne. To idan Allah ya so shi da rahama sai ya gane, sai kuma ya zai daina wannan abin. Amma idan Allah bai so shirya da mutum ba, da azabar da zai gani sai ya tawili, In an ka ce ma ka daina sabo kaza, sai ce a ai ba wani abu, ai ba wannan ne yake sawa ba. Da yawa misali akwai abubuwa da manzo Allah sallama ya faɗa game da abin da ya shafi abubuwa na saban Allah. Misali ka ɗauki zina, annabi ya ce az-zina turisul faqara, tana gadar da talauci. Amma sai ka ga wani yana yin zina kuma kullum yana samun kuɗi, samun kuɗin ma shi ke ƙara mashi ƙwarin gwiwa, yana zuwa yana aikatawa. To sai ka gane ya wannan hadisin yake. To abin da manzo Allah ya faɗa gaskiya ne kuma baya canzawa, amma ba zai gane kuskuren shi ba sai a gaba. Da yawa idan mutum yana matashi yana zina, yana jin daɗi, yana samun kuɗi, yana fankamawa, yana fantamawa, ya nema matar da ya ga dama. To sai lokacin da buƙatar kuɗi ta fi amfani a gurinsa, a lokacin ne talauci zai ce salamu alaikum. Mun gani da yawa, mutum yana matashi ya yi bushasha, ya yi abin da ya ga dama, sai lokacin da ya aure, ya tara iyali, shekaru sun fara ja, lokacin da kuɗi sun fi daɗi, buƙatu sun yi yawa, to a lokacin sai kuma ya shiga wani bala'i na talaucin da sai ya zama kamar ya je ya bara, wani ma sai ya yi bara. To shi sa in ka ga mutum yana yin zina yana samun kuɗi, to wani istidraji ne Allah ya mashi, Allah ya kiyaye. To shi sa Allah ya ce to lokacin da muka jarabce su da ciwo da rashin lafiya dan su koma gare mu, to sai suka ƙi komawa. Me ya kawo haka? Sai Allah ya ce zuciyarsu ne ta bushe, sannan shaiɗan yana ƙawata musu abin da suka kasance suna aikatawa. Falamma nasu ma zukiru bihi, a lokacin da suka manta duk abin da aka wato ambata musu, aka yi musu wa'azi da shi, suka rabu da shi, suka koma suna sharholiyarsu, fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Allah ce sai muka buɗe musu ƙofofi na komai, ga ni'ima, ga kuɗi, ga lafiya, ga komai. Allah ce wannan duka istidraji ne muke musu. Allah kan yi wa mutum istidraji don ya kama shi da hujja. Hatta iza farihu bima utu, har lokacin da suka yi farin ciki, suna cikin walwala, suna jin daɗi saboda abubuwan da muka ba su na ni'ima, suna holewa. Allah ya ce fa akhaznahum baktatan, sai Allah ce sai muka kama su cikin gaggawa, ba zato ba tsammani. Fa izahum mublisun, sai gashi a lokacin sun ɗebe ƙauna da kowane irin alkhairi, suna cikin damuwa, sun san cewa lallai sun aikata kuskure, kuma kuskuren da ba za su iya gyarawa ba. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah ya ce mi?
فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.
Na'am. Na'am.
قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به؟ انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.
وقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به؟ وانظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. Allah Tabaraka wa ta'ala ce faqudi adabir alqawmi alladhina zalamu, sai muka yanke bayan mutanen nan da suka yi zalunci, suka zalunci kansu, muka yanke bayansu, muka shafe ambatansu, muka mai da su suka zama ko labarinsu ma ba za ka ji ba. Yanzu idan aka tambaye ka ina jikokin Abi Lahab, ba za ka gansu ba. Da akwai su ma ba za su so a ce su ba ne. Duk da muna zaton kamar irin sarakunan Saudiya na yanzu ba sa rasa nasaba da jikokin Abi Lahabin da irin su Abu Lahabin, watakila irin su Abi Jahal, saboda ayyukan da suke yi sun yi kama da irin nasu na goyon bayan kafirai akan cutar da musulmi da musulunci, da kuma tarayyarsu da Yahudawa da kafirai, wanda ya nuna maka cewa musulmi na kirki mai asali ba zai aikata irin wannan ba. Domin idan ka duba jikokin manzon Allah wanda suke jagorancin ƙasashe irin su Iran, za ka ga duk juyin da za a yi suna nan suna ƙoƙarin kwatanta tarayya da mutanen Allah, kuma suna kishin addini na gaskiya. Shi addinin musulunci ba iya sallah kaɗai da azumi ya tsaya ba, a dukkanin mu'amala.
Tana cikin addinin musulunci. To ana son mu'amalar ka ya zama ta yi daidai da ta addinin musulunci. To Allah ce to wayannan da suka saba wa Allah sai muka yanke bayan su, muka timbike shi gaba ɗaya, ko labarinsu ba za ka ji ba. Sai Allah ce walhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Ubangiji madaukakin sarki, ubangijin talikai, bisa wannan taimako da yawa manzanni da kuma halakar da kafirai da yayi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum. Ka gaya musu ya manzan Allah, mutanen Makka da suke sauraron ka, ya kuke gani, ku bani labari, in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum, idan Allah ya riƙe ko ya ƙwace ko ya karɓe jinku, kuka zama kurame ba kwa ji, wa absarakum, ya makantar da ku ba kwa gani, wa khatama ala qulubikum, sannan ya yimke a bisa zuciyoyinku ba kwa iya gane komai na gaskiya, man ilahun ghairullahi yatikum bi, wani Ubangiji ne kuke da shi wanda ba Allah ba, wanda zai zo muku da wannan abin da aka ɗauke muku? Ai amsa shine ba ku da wani Allah da zai iya wato dawo muku da jinku ko ganinku ko kuma wato zuciyarku ya zama ta buɗe za ta iya karɓar gaskiya. Sai Allah ya ce unzur ya Rasulullahi, kai duba, kaifa nusarrifu layati, yaya muke nuna musu, muke bayyana musu ayoyi da hujjoji da dalilai a bisa hujjoji na kaɗaitakanmu, summa hum yasdifun, sannan kuma suke bijirewa, ba sa yin imani da Allah, ba sa imani da manzon Allah. Sai Allah ya ce mi?
قل أرأيتكم إن أتيكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون.
Na'am.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين.
Na'am.
فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون.
Na'am.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون.
Na'am. ولرأيتكم إن أتيكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون. قل لا أقول لكم إني خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحي إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, Kul, ka gaya musu ya manzan Allah, Ala ara'aitakum in atakum azabullahi bagtatan aw jaharatan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku ba mu labari ya kuke gani idan azabar Allah ta zo muku cikin gaggawa ba zato ba tsammani, kuma ta zo muku wato aw jaharatan, ko kuma a bayyane, ko da daddare ko da rana. Hal yuhlaku illa alqawmuz zalimun, ai ba wanda za mu halakar sai waɗanda suke mutane azzalimai wanda suka zalunci kawunan su, su ne kafirai. Allah ce wa ma nursilul mursalina, ba mu aiko manzanni ba dan komai illa mubashirina, sai su zama masu yin bishara, wanda ya imani su gaya mashi zai shiga aljanna, sai mishi bishara. Wa munzirina, su zama masu gargaɗi, wanda ya kafirce wa Allah su gaya mashi lalle zai shiga azabar Allah. Faman amana wa aslaha, duk wanda ya imani da su manzannin da muka aiko, wa aslaha, ya gyara aikinsa, ya yi aiki mai kyau, wala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, Wala hum yahzanun, sannan ba za su yi bakin ciki ba a lahira. Allah ka sa mu a cikin su. Wallazina kazzabu bi ayatina, Allah ya ce wa'annan kuma da suka ƙaryata da ayoyinmu da muka saukar na Alƙur'ani da sauran ayoyin da muka saukar ga manzanni, yamassuhum al'azabu bima kanu yafsukun. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa su a cikin azaba saboda fasikancin da suka kasance suna aikatawa na ƙin ɗa'ar Allah da kuma ɗa'ar manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan Allah ya gama wannan wa'azi da gargaɗi da gaya mana makoma ta kafirai da kuma makoma ta wanda ya gyara aikin shi, Allah ka sa mana ciki. Sai Allah ce kul, ka gaya musu ya Rasulullah, la aqulu lakum indi khaza'inullahi, ba zan faɗa muku cewa ni a gurina taskokin Allah suke ba. Abinda Allah yake azarta bayi wannan na Allah ne, Allah shi yake azarta bayinsa. Wala a'lamu ghaiba, sannan ba zan ce muku ni na san gaibu ba, ma'ana abin da ya faku a ce ni na sani. A'a, ni ina bin abin da aka yi min wahayi ne, kamar da yake faɗa ina tabi ila ma yuhi ilayya. Sanin gaibu sai Allah, amma kuma akwai gaibin da manzon Allah ya sani. Domin wannan aya tana daga cikin abin da wasu suke musanta cewa annabi ya san gaibu. To shi sanin gaibu abu ne wanda yake marhala marhala. Akwai gaibin da Allah kaɗai shine ya santa, bai sanar da kowa ba. Sannan akwai gaibin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da manzanninsa. Sannan akwai gaibin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da waliyansa, waliyan Allah wanda ba annabawa ba, ba manzanni ba. Sannan akwai kuma gaibin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake sanar da sauran bayi gama gari sakamakon wani ilimi da suka yi. Sannan akwai gaibi kashi na biyar wanda kowa da kowa ya sani. Da haka idan ka ji a nan a Alƙur'ani ana cewa qul la aqulu lakum inni khaza'inullah wa la a'lamu al-ghaiba, to ana magana akan gaibin da ba wanda ya santa sai Allah. Amma akwai gaibin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da manzon Allah. Illa man irtada alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan. Kowa ya san wannan ayar. A gaibin da Allah shi kadai ya sani, akwai ayan nan ta can da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa a cikin suratu Sajda ne ina jin, inna Allaha indahu ilmus sa'a wa yunazzilu al-ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Inna Allaha indahu ilmus sa'a, sanin yaushe ne ranar tashin alkiyama ba wanda ya sani sai Allah. Inda ilmin sa wa yunazzilu al-ghais, sannan shi ke saukar da girgiji yayi ruwa. Da hadari zai taso, zai yi ruwa ba zai ruwa ba, ba wanda ya sani sai Allah. Wa ya'lamu ma fil arham, sannan Allah shine kadai ya san abin da yake cikin mahaifa. Idan mace tana da ciki, namiji ne mace ne, wannan za a iya sani ta hanyar sikanin da Allah ya ba likitoci da ƙwararru dama su gano. Amma yaron mutumin kirki ne ko ɗan iska ne, talaka ne ko mai arziki ne, ana gane wannan? To Allah shi kaɗai ya sani. Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Sannan rai bata san me za ta aikata gobe ba. Yanzu dukkaninmu nan ba mu san gobe me za mu aikata ba. Zai iya yiwuwa yanzu gobe na shirya zan je kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. In Allah ga dama gobe in ta yi da sassafe sai a kira na ce wani abu ya faru, duk abin da na shirya ya rushe. To shi kuma Allah ya san abin da zai faru gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Sannan rai bata san a ina za ta mutu ba. Za ka ta rayuwarka amma baka san ina ajalinka yake ba. To wannan gaibobi ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai ya sani. Amma akwai gaibobi da Allah yake sanar da manzannin Allah. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana abubuwan da za su faru har zuwa ran tashin alkiyama. Kamar yadda hadisin Huzaifa ya rawaito, annabi ya yi huɗuba bayan sallar asuba, ya hau minbari ya ringa huɗuba har azhar. Aka sallar azhar ya koma ya ci gaba da huɗuba har la'asar. Aka sallar asar ya koma ya ci gaba da huɗuba har magariba. Ya ce babu wani abu da manzon Allah bai faɗa ba akan abin da zai faru zuwa tashin alƙiyama. Kaga wannan gaibi ne wanda har yanzu muna karantawa a littattafai, wanda zaka ga akwai abubuwan da manzon Allah ya faɗa, wasu mun gansu, wasu kuma muna kan ganin su, wasu kuma sai nan gaba za su zo. Kaga wannan gaibi ne. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam, lokacin da za a yi yaƙin Badar, wannan abu ne da kowa ya sani. Ana gobe za a je a yi yaƙin, Annabi ya je filin da za a yi yaƙin, yake gaya wa sahabbai nan za a kashe Abu Jahal, daidai nan za a kashe wani, nan za a kashe wani, duk ya lissafa wanda za a kashe da kuma inda za a kashe su. Kuma ba riga an yaƙin ba. Kuma washe gari da aka buga yaƙin, duk inda Annabi ya faɗa za a kashe wani, ana aka samu gawarsa a gurin. Kaga wannan gaibi ne. To wannan abin da ya kamata mu sani shine ba wai Annabi yana sani ne min tilqa'i nafsi, da karan kansa ba, a Allah ne yake sanar da shi. Da yawa sai mutum ya yi abu daga shi sai shi, ba kowa, sai Annabi ya tona asiri. Misali, lokacin da aka je yaƙin Badar, an kamo ribatattun yaƙi. A cikin ribatattun yaƙin nan hadda Abbasu ɗan Abdulmuttalibi, yayan mahaifin manzon Allah. Da ya zo a cikin ribatattu, to an sa fansa, duk wanda yake son ya karɓi ɗan uwansa sai ya biya kuɗi. To shi Abbasu ganin yana da kusanci da manzon Allah, sai ka ga manzon Allah shi ba shi da kuɗi. Sai Annabi ya ce, a'a ammi, ka manta kai da Ummul Fadli matarka, ka ɗauko kuɗi ka aje ka bata, ka gaya mata wannan in ka mutu ga yanda za a yi da su, ga yanda za a yi da su, in kuma ka dawo kuɗinka yana nan. Sannan ka gaya mata kaza, duk Annabi ya tona asirin abin da suka daga shi sai matar shi. Ana Abbasu ya saki baki yana kallon manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Ya ce, wallahi wannan abin da ka faɗa duk duniya ba wanda ya san na faɗa daga ni sai Ummul Fadli. Da haka lallai da muna ganin kamar hasashe kake kawai na kirkira abu kana faɗa, amma mun yarda cewa wannan ba wanda ya baka labari sai Allah. Sannan ya faru a zamanin manzon Allah still kafin a je a yaƙin, wato bayan an yaƙin Badar an koma Maka, an kashe mutum 70. To akwai wanda ake kira Safwan bin Umayya da Umair bin Wahab, suka zauna a masallacin ɗakin Allah Ka'aba, suna tattauna irin ɓannar da musulmai suka yi musu na kashe musu manya-manya mutum ainihin wato 70 da kama mutum 70. Umair bin Wahabin sai ce gaskiya shi ba dan ana bin shi bashi da yawa ba kuma ba zai iya biya ba, ga nauyin iyalai, da ya ɗauki takobinsa ya tafi Madina ya je ya kashe mazala kowa ya huta. Safwan bin Umayya sai ce in dai dan wannan ne kakka damu, duk bashin da ake binka ka rubuta zan biya maka. Sannan iyalanka ko ka mutu zan haɗa su da iyalaina, abinda iyalaina suka ci shi naka za su ci. Amma wannan aiki da ka ɗauko mai kyau na alkhairi na kashe manzon Allah, aikin alkhairi kenan a gurin su, zan ɗauki nauyi ka je kai. Ya ba shi guzuri da komai, ya kama hanya ya kwana ya tashi da takobinsa ya cika ta da guba, ya tafi Madina garin manzon Allah. Yana shiga Madina ya sa'a musulmi sun fito suna ran gadi, suka gani, suna ganin shi suka cikumo shi da takobinsa, suka kawo shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daddaure, an riƙe shi tamau, ana kawo shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi da ya kalle sai a ku sake shi, wannan rukan da kuka mishi yayi yawa. Tun daga nan sai fara gane waye manzon Allah. Ya mutumin da ya zo zai kashe ka amma kana tausaya mashi? Sai ya ce me ya kawo ka? To akwai ɗansa da ake kiran shi Wahabu, Umair ɗan Wahabu, to akwai ɗansa kuma Wahabu, kaga ya sa sunan mahaifinsa kenan. Sai ce na zo neman fansar ɗana ne da aka kama yana cikin ribatattu wanda aka kama a yaƙin Badar. Sai Annabi ya murmushi, sai ce to wannan takobin fa? Sai ce ana taho da ita ne saboda ka san mu Laraba muna tafiya a hanya da ɗan makamin mu. Sai Annabi ce ba haka ba ne. Ya ce kun zauna da kai da Safwan bin Umayya a masallaci daidai guri kaza, ka ce mashi ba dan ana bin ka bashi ba, ka ce ba dan kana gudun kada iyalanka su tozarta a bayanka ba, da ka zo ka yi kaza ka yi kaza a kaina. Ya ce ya ɗauki nauyi ya baka kaza, duk abin da suka yi Annabi ya gaya mashi. Wannan ba gaibu ba ne? Wannan mutumin ya ce lallai ya Rasulallah, a da muna hasashen kamar kawai kana shaci faɗi ne, amma wannan labarin duk duniya ba wanda ya san shi daga ni sai Safwan ibn Umayya. Dan haka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ya zama sahabin manzon Allah. To kaga wannan gaibi ne irin wanda Allah yake sanar da manzanninsa. Akwai gaibi kuma Allah ke sanar da waliyansa bayan Allah na ƙwarai. Misali irin sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda.
Lokacin da ya zo wafati, a cikin abubuwan da ya bari yake gaya wa Nana Aisha, yake cewa abu kaza ki ɗauka da ke da ƴar uwarki Asma'u, ‘ya'yansa mata guda biyu ne. Wannan kuma ki ɗauka da wane ɗan uwanki, ya faɗi sunan ɗansa, ina jin Abdurrahman ne, sai ce da kuma wane ɗaya ɗan uwan naki. To a lokacin da ya faɗi cewa ɗan ƴan uwanta guda biyu maza da ƴar uwarta guda ɗaya mace, a lokacin ita matar tashi ma bata san tana da ciki ba. Amma bayan ya rasu, sannan cikin ya fara girma kuma ta haifi namiji. Kaga kenan Allah ya sanar da shi matar shi tana da ciki kuma za ta haifi ɗa namiji. To wannan gaibi ne wanda Allah yake sanar da waliyansa. Akwai gaibin kuma da Allah yake sanar da bayinsa ta hanyar ilimi da suka yi. Masu ilimin taurari yanzu in suka yi hasashe sai su gaya maka ai yau za a yi ruwa a guri kaza, jibi za a yi ruwa a guri kaza, sannan rana za ta yi kusufi, wata zai kusufi, ba sa faɗa haka? To in Allah ya so kuma sai ga abin da suka faɗa ya tabbata. In kuma Allah ya so abin da suka faɗa kuma sai Allah ya canza. To ala ayi hal da Allah ya ba su wani ilimi. Ko ka je asibiti a scanning sai a ce ai 'ya'ya biyu ne, ko a ce namiji ne ko mace ne, kuma sai ga an haife shi. To wannan wani abin da Allah yake haskawa bayansa dan su ma su san wani abu, shi ma gaibi ne. Ma'ana gaibi shine ma gaba an ka, duk abin da ya ɓuya. Akwai kuma gaibi wanda kuma kowa da kowa yake sani. Yanzu misali akwai yana ba aljihuna nan, ni kaɗai na san shi, in na tambaye ka me aljihuna ka sani? To ni kuma na sani. To shi ma gaibi ne. An gane ko? To saka abin hawa hawa ne. Amma matsalar da ake samu shine su masu cewa annabi bai san gaibi ba, inda matsalar take. Da a ce za su tsaya akan annabi bai san duka gaibin da Allah ya sani ba, kuma da kyakkyawan niyya da girmama manzon Allah, ba za ka tume su ba. Amma suna faɗa ne da niyyar su dai su ga sun ƙasƙantar da manzon Allah. Amma ai akwai gaibin da Allah shi kaɗai ya sani, kuma bai sanar da kowa ba. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Amma akwai gaibin kuma da Allah yake sanar da manzon Allah, kamar yadda na ba da misali, kuma misalan suna da yawa, ba za su kirgu ba. Akwai littafi da ake kira Mutabaqati Ikhtira'at al-Asariya bima akhbara bihi Sayyid al-Bariya. Littafi ne ba shi da girma sosai, amma za ka yi mamaki in ka karanta hadisan da irin bayanin da manzon Allah ya hatta waya wannan handset sai da annabi ya bayanin zuwanta, sai da annabi ya bayanin jirgin ƙasa, annabi ya bayanin jirgin ruwa, annabi ya bayanin mota, kai duk abin da zai faru ba abin da manzon Allah bai faɗa ba. To wannan ba gaibu ba ne, amma wa ya sanar da shi? Allah ne ya sanar da shi. To shi sa Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ka gaya musu la aqulu lakum indi khaza'inullahi, ba zan gaya muku cewa taskokin Allah a hannuna suke ba, wala a'lamu gaibu, ko in ce muku na san gaibu, wala aqulu lakum inni malakun, sannan ba zan gaya muku cewa ni mala'ika ba ne, a'a ni mutum ne, amma mutum ba irin ku ba. In attabi ila ma yuha ilayya, ba abin da nake bi sai abin da aka yi wahayi a gare ni. Ba ƙarya nake faɗa ba, ba ƙirƙira nake ba, abin da aka yi min wahayi shi nake faɗa. Da za ka ga manzon Allah misali da wani abu, ka ce mishi wannan menene? Misali a ce wannan hula, sai a ce hula ce. In ka ce me ake yi da ita, sai ya shiru, sai Jibril ya zo. Sannan sai ce kaza ake kaza, saboda ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun. Shi duk furucin da manzon Allah baya son zuciya. Da abin da kaji ya faɗa wahayi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ce ba abin da nake bi sai abin da aka yi min wahayi. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir, ka gaya musu ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shin da makaho da mai gani za su daidaita? Amsa shine ba za su daidaita ba. Makaho shine kafiri, mai gani shine mumini. Afala tatafakkarun, shin ba za ku yi tunani ku gane ikon Allah, ku gane ayoyin Allah, ku karɓe su ba? Ya kamata a ce ku ringa tunani. Allah ya ce wa anzir, an karanta? Wa anzir, kayi gargaɗi, ba karanta ba ko? Bismillah.
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء، وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. Allah Tabaraka wa ta'ala ce, ya manzan Allah, wa anzir, kayi gargaɗi, ka tsoratar da mutane da alqur'ani, bihi ay alqur'ani kenan. Allazina yakhafuna an yuhshadu ila rabbihim, wa'annan da suke jin tsoron a tashe su zuwa ga ubangijinsu, ma'ana ranar alkiyama a tashe su gaban Allah. Laysa lahum min dunillahi waliyyun wala shafi, ba su da wani wanda ba Allah ba, wato wanda zai taimake su, wala shafi'un, ko wanda zai cece su. Kai musu gargaɗi, ka gaya musu Allah ya ce, ka gaya musu ma'anonin da Alƙur'ani ya zo da shi. Kai musu wa'azi, amma wanda za ka wa'azi wa'anda suka yi da tabbas kuma suna jin tsoron a tashe su gaban ubangijinsu, ba su da mataimaki, ba su da mai ceto. Kai musu wa'azi la'allahum yattaqun, wataƙila ko cewa su haƙiƙa idan Allah ya sa sun ji tsoron Allah, sun karɓi wa'azin, to za su kiyaye dokokin Allah kuma za su ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Aya mai zuwa ta sauka lokacin da manya-manya daga cikin Qurayshawa suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ya Rasulallahi, mu muna so mu zo gurin kan musulunta, amma matsalar shine ga wasu talakawa nan sun kewaye ka, masu yagaggun kaya, ga su butu-butu da su, in ka zo gurinsu ma ba tsafta da sauransu, talakawa, da za ka kore su, to da za mu zo mu lulluɓe ka, ya zama kawai manyan mutane su ne a tare da kai. Ma'ana suna so su gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da suke ya hana su musulunta, wannan talakawan da suka baibaye manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ce sun ga manzon Allah, waɗanda suke gurin shi gaba ɗaya daga honorable sai manya-manyan attajirai, to sai su zo. Abin da suke faɗa kenan, kuma ƙarya suke. Domin duk wanda ce zai musulunta amma abu kaza ya hana shi, to ko abu kazan babu shi ba zai musulunta ba. To aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyarsa saboda kwaɗayinsa musulunta, sai ya fara tunanin to ko dai ya ce wannan talakawan su ɗan matsa gefe, ba wai kore su zai ba. In suka ɗan matsa, in wayannan suka shigo suka musulunta, to sai zama musulunci ya samu ƙaruwa. Domin shi amfanin musuluncin babba ko a gari ko a unguwa ko a shine idan shi kaɗai ya musulunta, to za ga mutane da yawa sun musulunta. Wannan ya faru a Ghana zamanin Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, a wani gari a Tamale a ƙasar Ghana. A dalilin babban garin ya musulunta, a rana ɗaya sai da mutum 4,000 suka musulunta. Kaga an ci nasara. Sai maka duba a tarihin manzon Allah ma akwai matar shi, ina jin Safiya ce ko wadda ko Juwairiya, wadda ita ma a dalilinta jama'ar garinsu da yake yar sarki ce, da ya zo gaba ɗaya ƙabila suka musulunta. Wannan shine kwaɗayin manzon Allah na manya su musulunta, to duk babban ya musulunta, na ƙasa da shi gaba ɗaya su ma za su musulunta. To shine aka ce Annabi sallama sai yake ji a ransa, to ko dai dan ce wa'annan su kauce ne, sai Allah ya ce, ya Rasulullah Wala tadirdil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, kada ku kori wa'annan mutanen da suke kiran ubangijinsu safiya da yammaci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana wa'annan sahabban talakawan nan da suke zaune a tare da kai, wanda ana kiransu Ahlus sufa. Ahlus sufan nan an ce su ko aure mafi yawanci ba su da shi, ba sa zuwa kasuwa, kullum suna nan a gurin manzon Allah. In an samu abinci a ci, in ba a samu ba a zauna a ta zikiri. Aikin su kenan, suna jiran lokacin jihadi in ya fito ko an ce hayya alal jihad, ko a ɗauki takobi a fita, aikin su kenan. Allah ce to kada ka kore su.
Wayannan masu zikirin suna kiran Allah safa da yamma, yuriduna wajhahu, ba abin da suke nema, suna neman yardar Allah ne kawai. Su ne talakawan nan da suke tare da manzon Allah. Allah ce ma alayka min hisabihim min shay'in, baya a gare ka daga hisabin su na wani abu, domin Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya san baɗinin su, kuma suna zaune ne suna neman yardar Allah. Su ka wa'yancan ba abin da ya haɗa ka da su na hisabin su, domin Allah shi ne kaɗai ya san baɗinin su, ba wai neman yardarsa suke ba, kuma ko da ka kori wa'yannan ba wato musulunta za su yi ba. Wa ma min hisabika alaihim min shay'in, sannan babu hisabinka a gare su da wani abu, ba abin da za su yi maka. Fatatar da hum fatakuna min zalimin, dan haka kada ka kore su sai ka kasance daga cikin waɗanda suka yi abin da ba a so su yi. Annabi sallallahu alaihi Allah ya sani ba zai taɓa zama daga cikin waɗancan azzaliman ba, amma yana gaya mashi ne mashi gargaɗi ne saboda kada ya kuskura ya aikata abin da wato Allah bai umarce shi ba, kuma annabi ba zai aikata ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kazalika fatanna, wato fatakuna min zalim, wa kazalika fatanna ba'dahum ba'dan bima summa yaqulu ko ba'din, wato haka nan muka fitini muka jarrabi ba'dahum bi ba'din, wato sashin su da sashin su. Allah Tabaraka wa ta'ala kullun yakan jarabci madaukaka da wanda suke na ƙasa, masu kuɗi da talakawa. Zaka kullum ba a shiri sosai. An fahimci haka ko? Lokacin da Buhari ya hau mulki, talakawa suka ringa manna, ai yanzu ya magani fiya fiya, ashe su zai dandake. Shi talaka yana jin haushin mai kuɗi, saka yana ganin ai Buhari ya zai magani shi, ashe kai talakan kai za a yi magani. To da yawa an ka kula duk inda talaka yake da mai kuɗi ba a shiri. Wani sai ga ko yaya, yanzu kwanakin bayan mun je, ina jin a Plateau State ne, muna wucewa sai muka tarar wani katon kanti ya kama da wata ana gobara. Amma da a gabana zai cewa Allah ya ƙara, ai dama baya zakka, kowa ya sa shi. To an gaya maka sai ba a zakka ake yin gobara. Allah ya ga dama in ba zakkar a yi gobara, amma Allah ya ga dama kana zakka kana komai kawo jarabawa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kazalika fatanna ba'dhum bi ba'd, da yawa da maɗaukaki da na ƙasa za ga ana samun fitintunu a tsakani. Allah yakan kawo jarabawa. Saboda haka amma idan aka bi Allah aka bi manzon Allah, to duka sai ga wannan babu shi. Ta Allah ya ce yakan yi haka ne li yaqulu, saboda su ringa faɗa su wato madaukakan da ainihin wato mawadata masu kuɗi kenan. Idan Allah ya kawo jarrabawa ya fitine su, talakawa suka karɓi imani suka bi manzon Allah, to sai maɗaukakan da masu kuɗi su ringa cewa a ha'ula'i manallahu alaihi min bainana, shin wayannan talakawan su ne za a ce Allah ya musu wata baiwa, wasu kyauta a gare su bainana, wato ainihin daga tsakaninmu? Alaysa Allahu bi alama bi shakirin, shin Allah ba shine mafi sani da masu godiya ga Allah ba da shiryar da su? Ya haka ne, Allah shine ya san masu godiya, kuma Allah shi yake shiryar da su. Kuma Allah ba ruwan shi da mai kuɗi ko mawadaci, zai shiryar da talaka, zai shiryar da mawadaci. Amma a gaban manzon Allah akwai mawadata, akwai talakawa, akwai matsakaita, akwai masu mulki, akwai wanda ba su da mulki, duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tattara wa manzon Allah. Fatan mu dai shine Allah ya shiryar da mu. Na'am.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم.
Na'am. Na'am. Na'am.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Na'am.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
Wa idza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa iza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina, idan waɗanda suka yi imani da ayoyinmu suka zo maka ya manzan Allah, Faqul, ka faɗa, lahum, gare su, ka ce salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kataba rabbukum ala nafsihi rahama, Allah ya riga ya hukunta rahama ta tabbata a gare ku. Annahu man amila minkum su'an bi jahalatin, lallai wanda ya aikata wani mummunan aiki cikin rashin sani, sun mataba, sannan ya tuba ya koma ga Allah, min ba'dihi, bayan wannan, wa aslaha, ya gyara aikinsa, fa innahu ghafurur rahim, hakika Allah mai gafara ne gare shi kuma rahimun, mai jin kai ne gare shi. Nan Allah yana magana akan muminai wayanda suke saban Allah, domin shi mumini ba ma'asumi ba ne. Da yawa zaka ga mutane suna karambani wajen tuhuma akan sahabban manzon Allah, wani lokacin hatta kai ana ɓatanci ko zagi a gare su, wa iyazu billah. Abin da ya kamata mu sani, sahabban manzon Allah muminai ba ma'asumai ba ne. Da haka dan ka zan ce sahabi kaza ya aikata wani abu wanda yake na sabo, to ai in ma yayi saban, dama shi dan adam ne kuma ajizi, ba annabi ba ne, ba ma'asumi ba ne. Amma ya kamata kai ladabi, sahabi ya ci albarkacin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ko mahaifinka idan aka ce yayi wani laifi, za ka yi ƙoƙari ka suturta laifin, ba za ka zo cikin kasuwa kana bayyanawa ba. Ballantana sahabin manzon Allah ya ci albarkan manzon Allah. Saboda haka ba wai ana nufin dan ka ce sahabi kaza yayi kaza kuma ka zage shi ko ka zarge shi ba. A abinda za ka duba shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su garanti, ya musu stamping. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان, الله سي رضي الله عنهم ورضوا عنه. Allah ya kira sahabbai da muhajiruna da ansaru duka. Allah ya ce ya yarda da su, sun yarda da shi. To kai me naka a ciki? Sannan idan ma a kaddara sun yi saban, to ai Allah ya ce la taziru waziratun wuzra ukhra, wani ran baya ɗaukar laifin wani. Sannan laha ma kasabat wala kuma kasabtum ko. Wannan shine abin da wani bawan Allah ya faɗa zamanin wato Hassan al-Basri. Ake tambaye shi, me zaka ce dangane da rikicin da ya faru tsakanin Sayyidina Aliyu da Muawiya, har an yi kashe-kashe, an yi yaki, an yi kaza? Sai ce da Allah yana so ya sa ni a rigimar da sai ya sa in haɗa zamani da su a yi rigimar da ni. Tun da ko ban haɗa zamani da su an yi rigimar da ni ba, to yanzu ne ba zan shiga wannan rigimar ba. Saboda tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Kaga bai kamata kenan kai yanzu kana zamanin yanzu tsakaninka da manzon Allah shekara 1400 da wani abu, amma ka ɗauko rigimar lokacin ka shiga ka sa kanka haka ringa cewa wane da gaskiya, wane ba gaskiya, wane ka zage shi, na ruwanka? Domin harshe yana daga cikin haɗarin harshe shine yake haɗa ka ranar alkiyama a yi maka hisabi da mutumin da ya mutu shekara 1000, saboda haɗarin harshe. Saboda mai mutum ne ya rasu shekara 1000 ko sama da haka, kawai ka ji labari ka kama zagin shi, ai wane kaza, wane kaza, wane. Yanzu kamar irin da ake zagin waliyan Allah nan, ai wane kaza, har zagi ake karara. Kai akwai wanda sana'arsa ce ma zagin zagin misali waliyan Allah, ko ba haka ba? Sahabban ma an ce akwai masu zagi, kuma sana'a aka mai da abin. Domin wanda suka ɗauki wannan al'adar, in ma baka zagin ba za ka zama ɗaukaki ba. Yanzu ko a nan garin akwai mutanen da in ka ga mutum ya ɗaukaka, to sai yana taɓa darajar manzon Allah. Yanzu nan za ka ga sun biya mashi umara, sun gina mashi masallaci, Saboda me? Ya zama maɗaukaki, saboda ba shi da kunya, zai iya gaya manzon Allah abin da ya ga dama. Ba haka ba ne? A nan garin mun ga haka. To wannan ba ƙaramin lalacewa ba ce. To Allah yake gaya manzon Allah, idan waɗanda suka yi imani suka zo maka, ka gaya musu aminci ya tabbata a gare ku, kuma Allah ya tabbatar muku da rahama. Amma sai ya ce man amila minkum su'an bi jahalatin, duk wanda ya aikata wani aiki mummuna da wato da rashin sani, sun mataba, sannan ya tuba min ba'adi wa asla, gyara aikin sa, fa innahu ghafurur rahim. To Allah fa me gafara ne kuma mai jin kai ne. Wa kadhalika nufassilu ayati, haka nan Allah ya ce muke rarrabe ayoyi, muke bayyana su, ayoyin Alqur'ani. Me yasa muke haka? Wali tastabina sabilal mujrimin, dan Allah tabaraka ta'ala ya bayyana, ya warware warawar a gane hanya ta mujrimai, wayanda suke makiya Allah, makiya manzon Allah. Idan ka gane, sai ka ga ka guji wannan hanyar. Allah ya ci gaba da gaya manzon Allah, ya ce kul, ka gaya musu, inni nuhitu an a'budu allazina tad'una min dunillah, ni ɗin nan an hane ni in bautawa wanda kuke bautawa ba Allah ba. Ka san akwai lokacin da suka yi su ja ra'ayin manzon Allah ya daina da'awa, annabi ya ƙi. Suka ce to yanzu kaga abin da za a yi, mu zo mu wani yarjejeniya, ka je ka bauta wa Lata da Uzza da safe, da yamman bauta wa Allahnka. Kaga wata dabara ake so a manzon Allah. In kuma baka yadda ba, to yau mu bauta wa Allahnka, gobe kuma ka bauta wa mu ma namu allolin. In baka yadda ba, kai sati mi sati muna bauta wa Allahnka, kai sati. Suka ta kawo mashi dabaru ka da shi. Allah ya ce ga musu kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu wala antum, ba zan bauta abin da kuke bautawa ba, kuma ba za ku bauta abin da ke bautawa. Allah a iliminsa ya san waɗannan da suke wannan kiran manzon Allah akan ya bautawa allolinsu, ya san ba za su musulunta ba, haka za su mutu. Shi sa Allah ce wala antum abiduna ma a'budu. To nan ma Allah sai ya gaya manzon Allah, ka gaya musu nuhitu an a'budu allazina tad'una min dunillah, an hane ni in bautawa waɗannan da kuke bautawa ba Allah ba. Kul, ka gaya musu da ya Rasulullah, la attabi'u ahwa'akum, ba zan bi soye-soyen zuciyarku ba da kuke a cikin bautar gumaka da cikin bautar abubuwan da Allah tabaraka ta'ala bai da su ba. Saboda me ya ce qabbalartu izan wa ma ana minal muhtadin. Duk wanda ya bauta wa wani Allah, to lalle ya sani ya bata, kuma ba zai zama daga cikin shiryayyu ba. Annabi sallallahu alaihi ba zai bauta ba, kuma annabi shiryayye ne, ba zai taɓa bata ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara wa annabi daraja. Nan za mu tsaya insha Allah, sai goben Allah ya kai mu za mu ɗora. Abin da muka faɗa daidai, Allah haɗa mu a cikin ladan. Inda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Albarka sayyidina Rasulullahi.